To fa, Nafisa Abdullahi, shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, 'yar masana'antar shirya fina-finan Hausa, ta ɗebo ruwan dafa kanta. Yanzu haka uwar gida ta fusata, ta fito ta yi mata kaca-kaca, ta yi mata wankin babban bargo sakamakon kalaman da Nafisa Abdullahi ta fito ta yi na rashin kyautawa akan aure, wanda kalamai ne wanda ake zargin ma cewa wannan yarinya Nafisa Abdullahi tamkar ta ɗauko kwangila ne wanda take ƙoƙarin hana 'yan mata da zawarawa yin aure. Nafisa Abdullahi ta fito ta yi wasu kalamai kamar yacce mun kawo, inda take kushe aure, take cewa ita bata ga dalilin da yasa za ta yi aure ba, ba za ta yi aure ba, sakamakon aure mata bautar da su ake yi, ana mai da mata kamar bayi a gidajen aure. Saboda haka ita bata ga dalilin da za ta je ta dinga yi wa wani ƙato bauta ba, ko ta je gidan wani mutum ta dinga yi masa bauta ba. Wanda dai Nafisa Abdullahi ta yi maganganu da yawa wanda mun kawo abin da ta faɗa, sannan kuma an mayar mata da martani duk a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Duk mai son ya ji me Nafisa Abdullahi ta faɗa, wanda bai ji ba, wanda kuma yake so ya ji, to ya bibiyi cikin bidiyoyinmu nan na cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Mun ɗaura, mun sa abubuwan da Nafisa Abdullahi ta faɗa da kuma raddin da duk aka yi mata, wanda insha Allahu dai a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, jama'a, za mu haɗa ku da uwar gida ran gida, uwar gida ran gida, wadda za ku ji yacce ta mayar mata da zazzafan martani tare da gargaɗinta akan irin waɗannan kalamai da take yi na jahilci, kamar wacce bata je makaranta ba, kamar wacce gaba ɗaya ma bata san hanyar makaranta ba bari ta yi ilimi.
A aure ba dole ba ne, babu abin dole a aure, musamman ma kamar ke inda dariya ya gagari kare. Ai aure ya fi ƙarfinki, wallahi aure ya fi ƙarfinki. Ai ba ma layinki ba ne, ba ki ma zo wurin ba. Yawwa, to kin ga duk yadda zaki ki kushe, zaki kushe, duk yacce zaki ki ɓata, zaki ɓata. A maganganunki akwai rashin ladabi, akwai rashin ilimi, akwai rashin tarbiyya a ciki. Sannan kuma kin san idan kuka daina trending aka manta da ku, to duk yadda za ku yi ku dawo da ɗaukaka, to za ku yi ƙoƙari. To idan aka yi rashin sa'a sai hauka ya shiga ciki kamar yadda kika yi. Yawwa, duk da kowa ya sani industry ta daina damawa da ku, yanzu ta 'ya'yanku ake da jikokinku, domin su suke juya industry. To kin ga za ki faɗi maganganunki. A aure ma bai kamaci irin ku ba, saboda shi aure yana jin gargaɗi. Aure yana buƙatan idan aka ce ki zauna nan to ki zauna, idan aka ce ki nutsu ki nutsu. Kuma aure yana buƙatan girmamawa. To duk sai aka ce ba ki da wannan, ba ki da su. So kin ga aure ma dama ya fi ƙarfinki, domin ba irin ku yake buƙata ba shi auren. Aure ba yana nufin daga kin tashi ki naɗi jakanki, yau kina Lagos, gobe kina Port Harcourt, jibi kina yadda kike so, yawon zub da ruwa. Aure baya buƙatar haka, aure nutsuwa yake so. To kin ga aure ko ya fi ƙarfin ki, dole ki tsangwame aure, dole ki faɗi maganganun da kike so. Mu abin da yake firgita mu, yake ba mu tsoro, kuma muke jin ɗarɗar, kika ga har muka fito muka yi magana, kada ƙannenmu da 'ya'yanmu masu tasowa da jikoki su ɗauki irin ɗabi'arki, su ɗauka wani abin kirki kike koyarwa, su ɗauka wani abu ne mai mutunci da kike faɗi. So kin ga dama aure tuni ya riga ya fi ƙarfinki. Dama aure baya ma buƙatan irin ku, domin shi aure yana buƙatan wanda suke buƙatarsa, wanda kuma suke ƙaunarsa, wanda suke so su yi. Shi aure yake buƙata. Shi yasa da dama za ki ga wata ta taɓa yi ta fita, kuma tana ƙoƙarin komawa ta dawo ta sake yi, domin ta san darajar abun. Za ki ga wacce bata taɓa yi ba ma tana sha'awan Allah ya kawo ta matsayin. Aure yana buƙatan wanda suke buƙatarsa ne, ya ke yar uwa. So mu abin da muke gudu, wannan mummunar ɗabi'ar ku inda kuke nuna cewa dukkan fitina da masifa ya tattara ne a gidan aure, ba ku taɓa fitowa kun faɗi ni'imomin aure ba. Kullum kuna kai mata barazana da doke-doke, kuna faman danne martaba ta, to wallahi ba za ta dannu ba.
Wallahi matuƙar mu muna raye, ba za mu taɓa bari wasu mutane su zo su ƙasƙantar da aure ba. Mu abin da aure ya bamu a duniya ba za mu iya lissafa shi ba, don ko ba komai mu an haife mu ne ta hanyar aure, so muna alfahari da shi. Akwai abubuwan da kika rasa ke don kin zama abin tausayi. Na farko, kin samu rashin tarbiyya. Dangane da kuma me ya kawo hakan, akwai rashin nutsuwa da baki samu ba. Duk da kin ce mahaifinki ya rasu, mahaifiyarki ba ta raye, da suna nan akwai guduma wadda za su baki na tarbiyya. To kin rasa wannan. So duk abin da zaki ki yaƙi aure, zaki iya faɗansa. Mutane ne ba su gane inda maganan ki ya dosa ba. Maganan ki akwai ta'adi, akwai haɗari mai girman gaske, wanda wallahi yau idan aka bar irin ku suna ci gaba da maganganu, to wallahi abin da za ku haifar kare ba zai ci ba. So aure ya fi ƙarfinki, aure ya fi ƙarfinki. Mutum sai ka gan shi kamar mai hankali, ba hankali. Dukkan matakan tsufa sun sauko a kanki, amma kin kasa ganewa. Wankin hula ya kai ki dare, amma duka fa baki gane ba. Ke akan right ɗinki kawai kike magana. Za mu so 'ya'ya domin 'ya'ya abun so ne, saboda annabawa ma sun yi kwaɗayin 'ya'ya kuma sun roƙi Allah ya ba su haihuwa. Na san ko baki nemi haihuwa a yau ba, gobe za ki buƙace ta, domin menene? Abin so ne, abin ƙauna. Kuma alfaharinka kullum burinka Allah ya baka 'ya'ya na gari wanda za a yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Yau idan kin karanci addini, kin san ma meye addini, ba za ki yi wa'innan maganganun ba. Da yawa ma a cikin sallah, idan kin san meye farallan sallah da kuma abubuwan da suke cikin sallah, yau bari in gaya miki, ki yi sallah ma ki tashi ki wuce, ba ki wa iyayenki addu'a, kamar ma baki da ibada ne. Amma kuma kullum kullum cewa kuke gusha aure bai yi ba. Mu muna ƙaunarta, muna santa, kuma muna mata addu'a duk inda aure yake Allah ya sa albarka a ciki. So aure ya fi ƙarfinki, wala kar ki je zancen wasa. Akwai yan uwanki wanda kuke sana'a ɗaya, ki duba ki ga irin daraja da kima da yanzu Allah ya wa Rahama Sadau. Ta shiga wani babban mataki kuma ta samu mutunci da karamci mai girma a tattare da ita. So ina gaya miki, aure baya bukatan irin kuma, domin ku a zuciyarku babu, kuma ba za ku taɓa zama ku ce kuna so ba. So ba wurin zaman ku ba ne, ba za ku ku yi ba. Mu abin da muke tsoro kawai yadda za ku firgita mana yara su ɗauka wani abin kirki, wani abin arziki kuke faɗe. Shi yasa mu ma muke zuwa mu ɗanyi muku raddi ta hanyar da ya dace. Kin yi maganganu na rashin da'a, na rashin nunawa baki ma san kanki ba a matsayinki na mutum. Zan miki ma wani dan tuni kuma in nuna miki wani ci gaba da aka samu. Ki duba ki ga yaran nan na Ali Nuhu, yara nitsatsu. Kina ganin yaran nan nitsatsu, ba taba kama su da wani abu na rashin tarbiyya ko rashin da'a ba. To kin ga kamar irin waɗannan yaran, idan ka mutu za su yi maka addu'a har ranar da su mutuwar za ta ɗauke su, za su yi maka addu'a, saboda kana ganin su kasan sun samu tarbiyya ɗin. Sai ke a taka nan, a yi nan, a yi nan, ina aure zai iya da ke? Ai aure shi abin da yake so kulbari, nutsu, zauna guri ɗaya, shine abin da aure yake so. Ke kuma baki da shi. Kin ga kenan ba ma layin ki ba ne. Dan kin fito kin irin wannan maganganun, wallahi ba abun mamaki a ciki.
To dama dai an ce maganin biri karen maguzawa. Uwar gida kenan a yayin da ta fusata ta fito ta mayar da zazzafan martani zuwa ga Nafisa Abdullahi akan kalaman da ta yi, kalaman da ni ta yi na suka aure da ta yi da wasu dai maganganu da ta faɗa kamar yacce muka zayyano a baya. Wannan wallahi ina goyon bayan uwar gida, ya yi daidai akan wa'annan maganganu da kika yi akan Nafisa Abdullahi. Ya kamata al'umma dama a fito a baranta da abin da yarinyar nan ta faɗa, a yi mata kaca-kaca, kuma a fito a ƙara nuna, musamman malamai, ya kamata malamai a fito a ƙara yin karatuttuka sosai akan muhimmancin aure, don al'umma su saboda idan akwai wa'anda suka ruɗu da irin wannan maganganu na Nafisa Abdullahi, a dawo da su kan hanya, a wanke zuciyarsu. Don wallahi wannan maganganu da yarinyar nan Nafisa Abdullahi ta yi, za a iya samun mutane da dama, musamman daga cikin mata, wa'anda za su bi irin kalaman nan nata ta ɗaura su akan keken ɓera, wanda irin wannan zai iya kai su ga halaka. A hana yarinya aure, a hana yarinya ta je gidan aure ta yi bautar uban, ta bauta, ta yi ibada aure, wanda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa aljannar mace yana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta, wanda kowa ya san Darajar mai aure ta bambanta sosai da ta mara aure. Nisan yana da yawa, amma wannan yarinyar saboda bata je makaranta ba, jahila ce, ko kuma mu ce ta je ta ci ta ɗauko kwangila take ƙoƙarin sai ta hana mutane yin aure. To Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin irinsu, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.